Bismillahirrahmanirrahim. Nurin Rahman, kashi na 15. Mutuwar tsaye lokacin da ya ji lips ɗinta akan nashi. Lokacin da ta yi realizing abin da ta yi ne ta fara ƙoƙarin janye jikinta. Gam ya riƙe ta, ya sake riƙe lips ɗinta yana aika mata hot kiss while hannunsa ɗaya zagaye da ƙugunta. Ƙasa ta da idanunta lokacin da ya saki lips ɗinta, amma bai raba ta da jikinsa ba. Haɓar ta ya ɗago don kallon cikin idanunta, amma ta rumtse gam don wata irin kunya ce ta kama ta. So my wifey can be this romantic, amma take wahalar da ni, so what's there for me inside? Hannunsa take son cirewa amma ta kasa. Cikin wata kasalalliyar murya ta ce, "Ni ka cika ne." Sakanta ya dan ganin me za ta yi, ga mamakinsa sai ya ga ta yi cikin gidan da gudu. Murmushi ya bi bayanta yana jin wani irin daɗi da bai san yadda zai fara misalta shi ba. Ba ta falon da haka ya bi ta kicin yana kiran sunanta. Bakin fridge ya ganta ta ɗaga gurar ruwa ta masana sha. Side smirk ya ƙarasa inda take yi circling waist ɗinta da hannunsa ya jawo ta jikinsa. Ɗan razana ta yi wadda sai da ta sa ta yarda gurar ruwan da ke hannunta. Saitin kunnenta ya sa bakinsa cikin raɗa ya ce, "Haba baiwar Allah, ya za ki fara wasa kuma ki gudu? Ai kamata yadda kika fara kunno ni ki ƙara saladanki." Da ƙoƙari ta cire hannunsa ta raba jikinta da nasa, gabanta na dukan uku uku. Bakin gas ta koma tana kunna wuta ta ce, "Kai ma dai da abu, it was just an act dan bana so ka fita ka bar ni gida ni kaɗai ne. Amma if not, me yasa zan kissing ɗinka? Don't think otherwise." Dariya ya mara sauti ya ce, "Well, I love the act, hope zai ci gaba. I won't mind, baby. By the way, your lips are, oh my God, ba zan iya misalta daɗin su da laushin su ba. Yanzu dai tunda kin haramta min fita, ai shikenan na haƙura. Bari na zo na taya ki aiki." Bata ce masa komai ba, haka ya zo ya fara taɓe-taɓe yana tambayar me zai kama mata. Tana jin ƙarar sako a wayanta ta yi saurin barin abin da take ta je falo don dubawa, duk da ta san wane ne. "What you did was amazing, I must say, amma ba komai, za mu haɗe ne, Nas." Sako ta tura masa in return, ranta a matuƙar ɓace. "Wallahi idan baka daina bibiya ta ba zan haɗa ka da Abba, tunda kai dai baka san inda yake maka ciwo ba. Na ga alamun ƙwaya ta fara taɓa maka ƙwaƙwalwa, to wallahi zan saka a ɗau mataki a kanka." Ba ta yi minti 2 da tura ba nashi saƙon ya sake shigowa. "Nur kenan, a yadda kike ganin kin yi wuya ni ma haka na yi. Idan kin tashi ki je ki faɗa wa Hajiya Kaka ba Abba ba, amma babu wanda ya isa ya hana na ɗaukar fansa. Na daina shigowa estate ɗin nan, amma ai za mu haɗu a waje ko?" Tsaki ta yi ta jefa wayan kan kujera. Fayaz ta gani yana mata kallon tuhuma. "Lafiya?" ya tambayi ta. "Me yasa nake ji a jikina kamar kina ɓoye min wani abu?" Basarwa ta yi ta ce, "Babu wani abu fa, mai kuwa zan ɓoye maka ni kam?" Shirya bai ce mata komai ba, amma ya san bai kuskure ba, akwai wani abu da take ɓoye masa and definitely zai gano abin da take ɓoye masa ɗin with time. Cikin shiri ta fito bayan sun gama breakfast ranar Monday. Gaba ɗaya ranar ɗaya cir kenan Nas bai sake mata message ba, wanda tunaninta ya fi bata cewa akan ta ce za ta haɗa shi da Abba ne sa ya rabu da ita kwana ɗayan. "Babe, kin fito? Ina da lectures 8 fa," muryar Fayaz mai daɗin sauraro ta ziyarci kunnenta. Daga kai ya kalle ta cikin doguwar riga peach take, sai babban gyale da ta yafa. Dan karkata wuya ya kalle ta sosai kafin ya ce, "Don't tell me a haka ne zaki fita." Kallon kanta ta ce, "Menene na yi?" "No, no, no, sweetheart, ki je ki ɗauko ninja ɗinki ki saka. Gaskiya ba zan fita da ke da gyalen salon kowa ya gama gane min mata. A'a, ba zan yarda ba. And besides, you are fond of your ninja, why now?" Ganin idan ta biye sa zai sa ta makara ne ya sa ta koma ta ɗauko hijab amma ban da niqab ɗin. "Ninjan fa?" "Kaga, ka rabu da ni da ninja ɗin nan please, yau yanayin garin nan da zafi, an ka bari na ji da hijab ɗin nan mama na." Bai so ba amma babu yadda ya iya da ita. Suna shiga cikin makaranta ta fara kiciniyar buɗe ƙofa za ta fita. Riƙe hannunta yana kallon ta yana wani shagwaba fuska. Ita ma shi ɗin take kallo. Daga masa gira ta ce, "Lafiya?" Dariya ya gani yadda ta ɗaga masa girar ya ce, "Lafiya, please ina roƙon ki avoid Umma. Duk da na san ba lalle ne ta zo makaranta ba, amma still idan kin ganta ku gaisa kawai, kar ki tsaya ku tara jama'a." Hannunsa ta dafa in assuring way ta ce, "Haba Fayaz, me yasa zan yi abin da zai sa mu tara jama'a ni da Umma? Duk da cewa auren da muka yi mun yi sa ne kan yarjejeniya, amma ai mahaifiyarka tawa ce. Yadda ba zan mayar wa da mahaifiyata magana ba, haka ne ba zan mayar ma Umma ba. Last time ma ban so haka ya faru ba, hakan ba halayya ta bace. And insha Allah ta ɓangaren Umma ba za ka yi fushi da ni ba. Na sai da zan shanye komai za ta min, after all ni na mata laifi na aure mata ɗa bayan ta ce min ba ta so." Dariya yi wa ƙarshen maganar ta ya ce, "Idan ba ta so, idan bata zo ba ma after school za mu je, and please banda kula maza dan Allah." Murmushi dai ta kaɗa kai kawai ta fita a motar tana kalle kalle tana addu'an Allah ya sa ba wanda ya ganta tana fitowa a motarsa, don ba ta son kowa ya san cewa ita yanzu matarsa ce. Umma bata zo ba, haka zalika Udaisa masu after school ta je office ɗinsa don jiransa. Knocking ta ya bata umarni ta shigo. Wata ta gani zaune ta ci wasu 'yan iskan kaya tana ta wani taunar cingom kamar karuwa.
Tsaye tsaye ta yi bata karasa shigowa ba, budurwar ne ta juyo. Nan ne Nur ke ganin yadda boobs ɗinta suka wani buntsuro bakin gani. Dan yatsa na fuska ta yi ta ce, "Fayaz, bari na wuce tunda na ga kamar kana da kamfani yanzu." Tashi ta tana wani kisisi na za ta fita. Wani kallon banza ta yi ma Nur tana ƙoƙarin fita, ta ji ya ce, "Aisha, meet my wife Nurul Rahman." A wani razana ta jiyo ta ce, "Matarka kuma? Ba na son wasa." "Eh, matana, hope za ki daina bibiya ta da maganan da kika zo min yanzu." Ba rai ta kuma yi wa Nur wani kallon banza kafin ta fice fu har tana gugar kafaɗarta. Bam ta bugo ƙofar ofis ɗin. Tasowa yana faɗaɗa murmushin shi. Jawo ta yi jikinsa ya bata wani tight hug yana cewa, "Matana, na yi missing ɗinki sosai." Ture sa ta yi ta wani haɗar fuska. Ta ce, "Kar ka sake taɓa ni, wani za ku mabariki da Allah jibita ta wani saki riga tana kallon ka, kai kuma ka zuba ma inda bai kamata ba ido, sannan za ka min wani displaying act. Mene ma abin so a gun waccan abar da fuska duk ta koɗe, ta wani sako banzan gashi yana ta tashi dan tana gifta da na juwari an kai haka kake zaune ko warin baka ji ba." Dariyarsa ya tare ya ce, "Au, ashe kin gane acting nake, ita nake son aure idan mun rabu. Ta yi ko?" Wani irin tsiki ta ji a zuciyarta, taɓa baki ta ce, "Ba dai ka iya zaɓi ba, ani ai ya kamata a ce sai mun rabu ɗin ko kafin ka fara neman ta, amma saboda neman fitina ba za ka iya kama kanka ba." Fita ta ranta na suya. Dariya ya sa bayan fitarta don ya hango kishinsa ƙarara a idanunta. Binta ya a baya ya ɗauki tarkacensa ya fita. Bakin motarsa ya ganta tana tsaye ta wani haɗa girar sama da ta ƙasa. Yana ƙoƙarin buɗe mata ƙofar ta tura hannunsa ta buɗe ta shiga. Tunda suka ɗau titi bata ce komai ba, shi kaɗai yake mata surutunsa duk da bata kula sa ɗin ba, amma ya san tana sauraron sa. Mai gadi ya buɗe masa gate ya danna kan motarsa cikin gidan nasu. Bakin motar ya sannan ya kalle ta, tsoro ya gani ƙarara a fuskarta. Hannunta ya riƙe ya ce, "Na san kina tunanin Umma ne, amma trust me, na san babu mamaki mata sauko." Ajiyan zuciya ta sauke kafin ta kaɗa kai. Shine gaba tana bin sa a baya dan tsoronta ɗaya a watso ta waje. Da sallama a bakinsa suka shiga ciki. Umma suka tarar a falo tare da Udaisa tana mata matsa. Da gudu Udaisa ta taso ta rungume Nur, janye ta Fayaz ya ce, "Ke karki karya min mata mana." Dan taɓa baki tai tana dariya, su brother masu mata. Ƙarasa suka yi ciki, kallon Umma yake cikin fargaba kafin ya ƙarasa ya tsuguna gabanta yana matsa mata kafa. Da fara'arta ta ce, "Don ka san ba zan iya fushi da kai ba ne shi yasa ka min haka, Fayaz ko?" Kunnuwansa duka biyu ya kama ya ce, "I'm sorry Umma, na san na miki laifi, amma don Allah ga autanki gabanki yana neman yafiyarki." Shafa kansa ta yi ta ce, "Ya zan yi da kai Fayaz? Dole ne na yafe maka." Kallon Nur ta yi wadda take ta wiki-wiki da ido ta ce, "Zo nan yata." Jawo ta ta yi jikinta, "Ina wuni Umma?" Shafa gefen fuskar ta ta ce, "Lafiya lau autar Umma. Saki jikinki da ni, komai ya wuce." Murmushi Nur ta yi ta tsugunar da kanta ƙasa tana mai jin kunyar Umma ɗin. Tafa hannaye Udaisa ta yi ta ce, "Finally yau Umma ɗinmu ta dawo." Dariya suka sa duka. Miƙewa Udaisa ta yi tana cewa, "Bari na je ɗaki na dawo." Kallon Nur Umma ta yi ta ce, "Nur, ɗan je kan fridge zaki ga na aje wani parcel, ki ɗauko min." Tashi ta nufi kicin ɗin tana mai jin daɗi. Bata ga parcel ɗin ba, ta juya za ta fito kenan ta ji an mayar da ita an haɗa ta da fridge. Ta yi mamakin ganin Umma ni da wannan aika-aikan. "Kina tunanin kin yi nasara ko saboda kin auren min ɗa? Ni zaki ma haka, ni saboda ke ɗana da mijina suka munafurce ni ko? Saboda ke da taurin kanki da son zuciyarki. To ki sani bana son ki, bana son ki da Fayaz, kuma ba zan so ki ba, sannan ki sa a ranki sai na raba ki da Fayaz, idan ba haka ba ban kai ba. Irin ki nawa na gani kuma na ci ubansu. Kin yi ganganci yarinya." Cire hannunta ta daga tura ta da ta yi ta gyara mata hijab ɗin da ya ɗan ci kurkuɗe ta ce, "Mu je ko? Kar mijin naki ya ga mun daɗe yayi tunanin wani abu." Gaba Umma tai tana cewa, "Ba na faɗa maka ba?" Lallai bata gan shi ba, Udaisa ta sake mushi guri. "Nur yarinya na, dawo ki zauna na yi ta kallon ku na ji daɗi." Jiki a saɓule Nur ta dawo ta zauna daga kusa da Fayaz tana tunanin wannan two-face ɗin matar me take nufi. Kin cin abinci Nur ta yi a gidan duk da yadda suka yi da ita, amma ta ce ta ƙoshi don ta tsorata da Umma. Gashi suna haɗa ido za ta mata wani irin kallo, Fayaz na ɗagowa sai ta washe baki. Tunda suka koma gida yake ta yaban Umma, ita dai sai dai ta bi shi da mm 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 dan ita kaɗai ta san kwanan zancen, dole ta tashi ta kai ma Allah kukanta. A 'yan watannin da za ta yi da Fayaz saboda ba ta san da wace sigar Umma za ta zo mata ba. Watan ma yayi ya ƙare, ƙuran Nas ta tsaya ta rabar mata da ɗa. Kamar wasa auren Fayaz da Nur ya shiga cikin wata na ɗaya. Babu abin da ya canza a tsakaninsu, kullum a ƙoƙarin nuna mata yadda yake son ta yake, inda ita kuma take kakkaucewa saboda ta yi ma kanta alƙawarin gujewa faɗawar soyayyarsa. Duk da kuwa tana jin sa a wani ɓangare na jikinta. Ɓangaren Nasir kuwa, tun ranar da ta ce za ta haɗa shi da Abba bai sake kiranta ba.
Haka zalika bata sake sa shi a idanu ba ko da wasa. Ko lokacin da suka zo gaishe da su mami ta so faɗa mata, amma ganin ya ji gargaɗinta shi yasa ta fasa faɗa ma maman. Tana zaune tana tunanin rayuwarta da kuma tunanin rabuwa da Fayaz, ganin Nasir ya daina bibiyar ta. Jin mutum ya kwanto kai akan cinyar ta ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Kallonsa ta yi ganin ya rufe idanunsa yana murmushi. Ita ma murmushin ta yi wanda bata san lokacin da ya ƙwace mata ba. He's so cute. Tsintar kanta ta yi da shafa kan sumarsa. Buɗe idanunsa ya ce, "Babe, wai na tambaye ki dan Allah. A cikin wata ɗayan nan baki fara sona ko kaɗan ba, like ko ɗan ƙanƙani ne?" Sauƙin ɗauke kanta ta yi daga cikin idanunsa ta ce, "Toto, kai me ya kawo wannan maganan? Zan tashi na bar maka falon." Expensive dariyansa ya ce, "Ai shikenan, dama dai ina wani tunani ne. Na yi aure ne ko na bari, shi yasa nake son na ji ta bakin ki. Kisa duk abin da kika ce shi za a yi. Amma tun da yanzu kin nuna ko a jikinki, zan ma Aisha magana akan zan turo." Ƙarfinta duka ta sa ta ture su daga kan cinyarta, ta tashi ta shiga ɗaki tana faman mita kan mutum bai da magana sai mara daɗi. Dariya ya tashi ya bi ta ɗakin. Gadon da yake a gyare ga tana sake kakkaɓewa. Dariyarsa ya ɓoye ya riƙe hannunta da ke riƙe da duvet ɗin. "Na ji Hajjaji, an bar waccan maganar, shikenan, happy?" Dan taɓa baki ta ce, "Ni fa ba wai na hana ka duk abin da kaga dama bane. After all ba damuwa ta bace. Besides, ni yanzu tsakanina da kai ai sai dai counting months, hope baka manta ba, sannan kuma baka mata bata a irga ba." Dariya ya ciki ciki ya jawo ta ta faɗa jikinsa. Front haƙoransa ya sa ya yi biting kunnenta lightly. "Ouch," ta ce tana mai taɓa gurin. "Sai na rama wallahi." Sakanta ya fara gudu yana zagaye ɗakin yana mata dariya, tana cewa sai ta rama, ita ma tana bin sa da gudu. Gajiya ta ta faɗa kan gado, shi ma gadon ya faɗa gefenta yana dariya yadda ga tana bin sa da gudun. Juyawa ta ta kalle sa, wanda shi ma a daidai lokacin ya juyo yana kallon ta. Hancinta ya ja ya tashi tsaye yana cewa, "You are funny, wifey." Ganin zai iya shiga inda bai da lasisi ne yasa ya fita. Binsa ta da kallo har ya ɓace maganinta. Shin me yake shirin faruwa da ita ne, ta tambayi kanta. Washe gari shi ya fara shiryawa ya fita don jiranta a parking space. Yau ko motar bai buɗe mata ba, don haka ta buɗe bakinta fal da magana. Shin ko ta mishi wani abu ne bata sani ba, don wani cin magani da yake tun da ya tashi yana bata mamaki. 'Cause tun da suka yi aure shine abin da bai taɓa yi mata ba. Kallonsa ta yi da kyau lokacin da ya fara tuka motar ta ce, "Wai yau ni kam me ke damun ka ne, me aka maka?" Ba tare da ya jiyo ba ya ce, "Wala kawai I'm not in the mood, yau raina kawai sai na ji yana ɓaci." "To Allah ya kyauta." Tun daga nan ta ja bakinta ta yi shiru, bata sake cewa uffan ba. Ko da suka isa school, ba tare da ta kalle shi ba ta jiyo za ta fita a motan. Riƙo hannunta ya yi. Jiyowa ta yi jin yayi hakan ta kalle sa. Shi ma ita ɗin yake kalla. Dan maraice murya ya ce, "Ko dai mu koma gida? I just don't feel like staying here." "A aka koma, ni dai umma ne first lecture na." "Okay," kawai ya ce ya sakar mata hannu. Ta fita, yana zaune a mota yana kallon ta har ta ɓace maganinsa. Ajiyan zuciya ya fita a motar yana mai jin ransa a jagule. Tana ƙoƙarin shiga aji ta ji an janyo ta. Jiyowa ta ta ga Umma ce, a ɗan da burburce ta gaishe ta. Da mamakin ta, maimakon ta yi mata yadda ta saba yi mata duk lokacin da suke tare, sai ta ga akasin haka. Dan wata irin fara'a mai kyau ta yi mata ta ce, "Nur, zo nan na aike ki man." Ba musu ta ce to, ta bi ta a baya. Bayan sun yi nesa da aji ne ta tsaya ta ce, "Dan je ki daga can bayan container ɗin block 8, za a baki sako ki kawo min." "To," ta ce jikinta bai bata ba. Da fargaba take takawa zuwa gurin bayan container ɗin nan, ba kowa ke zuwa gurin ba a cikin makarantar, don haka kullum zaka ji gurin shiru. Bata ga kowa a bayan container ɗin ba, don haka ta fara lalube tana sallama ko wanda zai bata saƙon yana gurin. A ranta kuma tana wondering wani irin sako ne wannan za a bata haka. "Ke ce Nur ko?" Jiyowa ta dan ganin wanda yake mata tambayar. Wani namiji ne kakkarfa, fuskarsa ɗauke da face mask da black shade. "E," ta ce tana dan matsawa da baya, don haka nan ta ji bata yarda da shi ba. Murmushi ya yi wanda ya nuna mata cewa da mutum a bayanta, don haka na bayan nata ne yake kalla kafin ta yi wani yunkuri ta juya ta ji an sa mata hanki a hanci. Lokaci ɗaya ta ji bata ganin komai sai duhu. Kafin ka ce wani abu kuma ta yi lu ta faɗi ƙasa unconscious. Sai da ta ɗauki wajen 4 hours kafin ta farka. Ta yi mamakin ganinta a cikin wani ƙaton bedroom kan madaidaicin gado. Waige-waige ta fara don ganin inda take, amma ga dukkan wani tunani da za ta yi bata kawo ina ne nan ɗin ba. Allah ta fara kira lokacin da abin da ya faru ya fara tariyo mata. God, I'm kidnapped, amma by who? Tana ƙoƙarin tashi ne ta ji abu ya riƙe mata hannu. Jiya ta yi don ganin menene. Handcuffs ne a hannunta sakale da wani ƙarfe da ke jikin gadon. Now she's getting more scared.
Why is Destiny playing this prank on her? Hello, wane nan, ana ji na? Shiru, babu wanda ya amsa da sai can daga baya ta fara jin dariya. Tunda ta ya fara shigowa take bin hanyar da kallo don ganin uban da ya sato ta. "Yaya Nasir," ta faɗa da mamaki lokacin da ya bayyana kansa gare ta. Ɗaga mata gira ya ce, "Bai kamata ki yi mamaki ba, baby, after all ke ma kin san ba zan bar ki ba. Cikin ruwan sanyi kuma surukarki da ba ta son ki da ɗanta ta san yadda na yi na ɗauko ki. Sannan ta yi arranging gurin da zan ajiye ki kaftik. Komai zamzam, yanzu kawai rayuwar mu za mu ci gaba, babu wanda zai gani. Dama kina tunanin na rabu da ke ne? Surukarkin nan mai kyau ita ta bani shawara akan na barki ki sakankance, and thanks to shawarar ta komai ya tafi daidai. Yanzu abu ɗaya ya rage mata, wanda shine main aikin ta, wato ta nemi mijinki ya sake ki, wanda ni I don't really care ko ya sake ki ko bai sake ki ba. Idan na ji bukata na zan sauke miki. Dama ai mun daɗe ba mu haɗu ba. Amma dole na faɗa, surukar nan is a genius, sannan makira ce ta ƙarshe. In za ki tuna, dama ai na faɗa miki na yi babban kamun kifi." Wayarsa ce ta yi ƙara, ciro ta yi aljihunsa ya ce, "Kin ga 'yar halak, muna maganar ta sai gata." Ɗagawa ya sa a speaker ya ce, "Bari ma ki ji. Hello ma." Ta yi tunanin ƙarya yake dan bata saka Umma a sahun masu son zuciya da ta kai haka ba. Amma kash, sai jin Umma murya Umma ta yi tsamo tsamo tana cewa, "Aiki ya gamu, kar ka sake nema na. Zan neme ka da kaina, sannan ka tabbatar ban sake ganin fuskar Nur ba. And I will make sure na yi poisoning zuciyar Fayaz a kanta, and dole zai saki ta. Zan tura maka shaidar saki, sannan zan tura maka visa ɗin can. After 2 months ku ɓace min da gani. Ina so ka nisanta ta da ƙasarta, wadda tana ji tana gani babu yadda za ta yi. Akwai jirgin da za ku bi a sirrance, babu wanda ya sani. She messed with the wrong woman, and yes, make sure kar sunana ya fito a haukanka." Ɗib ta kashe wayan. Kallanta Nasir ya ce, "Din din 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 din. Yanzu kin yarda, and ina fatan kin ji mai uwar mijinki ta faɗa." Hannunsa ya ɗaga ya ce, "Fool will elope and you will have no option, sweetheart. So kawai ki koyi zama da ni tun yanzu." Tashi ya karasa bakin gadon ya cire mata handcuffs ɗin ya ce, "Ko da kina da buƙatar shiga bayi, and trust me, ko da kin yi ƙoƙarin guduwa ba za ki yi nasara ba, saboda gidan dab yake da mutane na. Ke babu ma hanyar guduwa, dama kin san an ce wanda bai ji bari ba." Kuka ta fashe da shi lokacin da ya sunkuyo ya mata kiss a goshinta ya fita yana dariya. Ya Allah, help me, ba ni da taimako, ba wanda zai taimake ni, ba ni da mai taimako na sai kai. Ka taimaka min ka fitar da ni cikin wannan halin da na shiga. Ya Allah, help me, God. Ya Allah, I need you. Laluban aljihun wandon da ta sa a ciki ta yi, luckily ta sa karamar wayarta a ciki, amma babu charge. Dubawa ta fara yi a last number da ta yi magana da ita ta Muhammadu Awwal ce, don haka cikin sauri ta masa message da "I need help." Sending ta masa tana ta goge, tana ƙoƙarin sake wani wayan ya mutu. Tashi ce tana lalube, ji ta yi an fuske wayanta bayan ta. Jiwa ta ta kalle sa, murmushi ya ce, "Dama ita nake nema, na san ki da karamar waya, a na duba jakarki ba ta ciki. Kar ki damu. Na ga kin yi nisa a Candy Crush, zan ringa baki kina yi, and of course na ma mijin ki text, he won't look for you." Kukan kura ta ta kansa tana mai dukansa tana kuka. Hannunta ya riƙe ya haɗa mata kai tare da jawo ta jikinsa ya ce, "Not a chance, sweetie." Hankaɗa ta ya fita ɗakin ya kulle ta waje yana fito wai shi shege. To masu sauraro, a nan za mu kwana, ku kasance da ni a kashi na 16 domin yin jin yadda wannan tafiya za ta ƙare. Kwana lafiya.